والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, 'yan uwa masu saurare da kallo, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan shiri mai take "Tattalin arziki a addinin Musulunci", wadda ke zuwa muku daga wannan tasha mai albarka, gidan TV na Wisal Hausa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mana albarka a cikin wannan darasi da za a yi. Tattalin arziki wani ginshiki ne mai girman gaske a cikin shari'ar Musulunci. Kamar da muka sani, addinin Musulunci, shari'ar Musulunci ba wai ya takaita ba ne akan bautawa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Addinin Musulunci addini ne wanda ya ƙunshi alaƙar bawa da mahaliccinsa, sannan kuma alaƙarsa da sauran 'yan uwansa, da ibadarsa da rayuwarsa na duniya da lahira. Addinin Musulunci addini ne wanda ya game alherin duniya da lahira. Tattalin arziki ginshiki ne mai girman gaske, kuma yana da muhimmanci a rayuwar addinin Musulunci. Kuma tattalin arzikin Musulunci ya keɓantu da wasu hukunce-hukunce da wasu siffofi waɗanda ba za a same su ba daga wasu tsare-tsare da wasu addinai wanda ba na Musulunci ba, ba na shari'ar Musulunci ba. Kuma waɗannan hukunce-hukunce da shari'ar Musulunci ta zana su dangane da tattalin arziki, wato hukunce-hukunce ne da abubuwa ne masu ban sha'awa waɗanda suke da tasiri akan rayuwar ɗan adam, ba ma musulmi kawai ba. To shi yasa idan muka lura, duniyar mu ta yau, duniyar kasuwanci, duniyar tattalin arzikin ƙasa da ƙasa na ƙasashe daban-daban, wato hankulan masana na tattalin arziki ya koma kan tattalin arziki a Musulunci. Ba don komai ba, domin sun gwada tsarin tattalin arziki na jari hujja da sauransu, sun ga irin matsaloli da suke wancan tsarin da ke tattare da su. To shi yasa hatta waɗanda ba musulmai ba a lokuta da dama sun yi rubuce-rubuce, suna kiraye-kiraye, lalle in har ana so duniya ta zauna lafiya, tsarin tattalin arziki na ƙasashe ya bunƙasa ba tare da an samu matsaloli ba, lalle akwai buƙatar a koma ga tsarin Musulunci. To tattalin arzikin Musulunci, babban abin da ya gina akai shine tsayawa akan hukunce-hukunce da Allah Subhanahu Wata'ala ya saukar a cikin Alkur'ani, da kuma hukunce-hukunce da suka zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ƙarin bayanai da malaman Musulunci, fuqaha'u da malaman hadisi da malaman tafsiri suka yi dangane da ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lalle ko inda za a yi magana akan tattalin arziki a Musulunci, akwai buƙatar a san hukunce-hukunce na saye da sayarwa. Mutum me zai sayar, me zai saya? Domin Allah ke cewa: "Nazzalna alaikal kitaba tibyana likulli shay." Hakika mun saukar maka da Alkur'ani yana kunshe da bayanin komai da komai. Hukunce-hukunce da suka zo dangane da tattalin arziki a Musulunci a jumlance, sannan kuma musamman abin da muke son mu yi bayani akai, hukunce-hukuncen ciniki, saye da sayarwa, wato abubuwa ne da suke kunshe da wato maslaha da amfani na dan adam. Ba wai abubuwa ne Allah Subhanahu Wata'ala ya haramta su ko kuma ya tsara su domin ya kuntata wa dan adam ba. A'a, Allah Subhanahu Wata'ala ya shar'anta su ne, ya tsara su ne domin wato kyautata rayuwar dan adam a nan duniya. Ciniki, saye da sayarwa ɗaya ne daga cikin wato hanyar samu, hanyar neman arziki ga ɗan adam. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ayyul kasbi atyab?" Wace hanya ce ta neman arziki wadda tafi halal, tafi kyawu? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Amalur rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabrur." Hanya wacce ta fi zama halal, wadda ta fi kyau, ita ce mutum ya aiki da hannunsa, sana'ar hannu.
Sannan kuma kowane ciniki kubutacce, ma'ana ciniki halal, sai da sayarwa halal, to babu abubuwan da suka fi zama halal kamar abubuwan nan guda biyu: mutum ya koyi sana'a, ya yi sana'a da hannunsa, ya nemi arzikinsa, ya nemi abin da zai ci shi da iyalansa. Sannan kuma ya yi kasuwanci, ya saya ya sayar domin ya rufawa da iyalansa kansa asiri. A wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, hadisi ne takaitacce, amma yana kunshe da abubuwa masu yawa, darussa masu yawa. Babba daga ciki za mu ambaci kamar abubuwa guda biyu ko uku. Abu na farko, wani hadisin yana wato kwadaitar da al'umma su zamanto masu aiki, masu sana'a, waɗanda suke hubbasawa suna kai da kawowa wajen neman cinsu da shansu, wajen neman abin da za su tafi da rayuwarsu na duniya. Wannan yana nuna mana shi addinin Musulunci ba addini ne da mutum zai kulle kansa a masallaci ya riƙa bautawa Allah, baya neman abinci, baya neman abin da zai sha ba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yana umartar bayi a cikin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bauta wa Allah, ya kyautata alakarsa da Allah subhanahu wata'ala. Haka na an samu ayoyi da hadisai da dama waɗanda suke wato umartar bayi, suke umartar musulmi su nemi arzikinsu ta hanyar halal. Baya dacewa musulmi ya zamanto bashi da sana'a, ya zamanto nauyi akan al'umma, akan waninsa. Sannan kuma hadisin yana nuna mana muhimmancin wato sana'ar hannu. Abu na uku ita ce wato muhimmancin kasuwanci ta hanyar halal, domin ta hanyar kasuwanci ne shi mai saye da sayarwa shi ma yana buƙatar ya san hukunce-hukunce da zai sayar domin ya zamanto abin da zai ci da sha ya zamanto halal, ya zamanto wannan cinikin nashi ya dace da karantarwar Alkur'ani, ya dace da karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Har ila shi kansa wanda zai sayi wato abubuwa na bukatunsa ta hanyar ciniki ne zai iya isa ga abubuwan da yake buƙata na yau da kullum. Shi ma yana da kyau ya san me zai saya domin kada ya je sayi abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta. To wannan zai nuna mana cewa a taƙaice lalle akwai buƙatar kowane musulmi ya san wato tushen hukunce-hukuncen na ciniki a musulunci, mai sayarwa ya san ya zai sayar, me zai sayar, haka nan mai saya ya san me zai saya, ya zai saya, domin cinikin mu ya zamanto kubutacce, ya zamanto mun nemi arziki ta hanyar halal. Kuma babu shakka har ciniki sai da sayarwa abu ne da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da halaccinsa, suka tabbatar da ingancinsa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin Alkur'ani: wa ahallallahu al-bai wa harrama riba. Allah ya halalta duk wani jinsin ciniki wanda bai saba wa ayoyin Alkur'ani, wanda bai saba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wani aya a fili tana nuna mana halaccin ciniki. An samu hadisai da dama daga Annabi sallallahu alaihi wasallama suke nuna cewa lalle saye da sayarwa a musulunci abu ne da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta, abu ne wanda babu laifi a ciki. Har ila yau an samu ijma'i malamai, kalmar malamai ta hadu akan cewa ciniki da sayarwa abu ne wanda yake halal, ba haramta ba, muddin an tsare an lura da ka'idoji na shari'a. Ko a hankalce idan aka duba lalle ko za a ga cewa lalle akwai buƙatar a shar'anta wato ciniki da sayarwa, domin dan adam yana da bukatu da yawa a rayuwarsa na yau da kullum. Yana buƙata ya ci, ya sha, yana buƙatar matsuguni, yana buƙatar ya suturta kansa, yana da bukatu da yawa a rayuwarsa. Kuma waɗannan bukatu shi a karan kansa ba zai iya samar da su ba. Idan ya iya wata sana'a, wata sana'a ba iya ba. Idan zai iya kera wani abu, wani abu ba zai iya kera shi ba. Don da haka ne dole akwai buƙatar ya zamanto akwai musayar wato abubuwa na bukatuwa tsakanin mutane. In kana ka san wannan, baka san wancan ba. To idan aka ce babu ciniki, kaga mutane za su shiga cikin kunci. Saboda haka akwai buƙatar a shar'anta.
Domin dan adam zai isa ga bukatuwarsa ne imma ta hanyar da Allah subhanahu wataala ya shar'anta, ta hanyar ciniki, ko kuma ta hanyar zalunci, ta hanyar ƙwace ko ta hanyar wato zalunci. To mutum ya isa zuwa ga bukatarsa ta hanyar ƙwace, ta hanyar zalunci, ta hanyar sata, ta hanyar fashi da makami da sauransu, waɗannan hanyoyi ne da Allah subhanahu wataala ya haramta su. To inda waɗannan hanyoyi ba su halatta ba, to akwai buƙatar a shar'anta wa mutane hanyar ciniki, hanya ta halal, domin su isa zuwa ga bukatunsu. Wannan shimfiɗa ce dangane da muhimmancin ciniki da kuma falalar ciniki a taƙaice a shari'ar musulunci. To kafin mu ce za a yi ciniki ko mu ce ciniki ya halatta ko bai halatta ba, game da muka gabatar, akwai ka'idoji da shari'a ta shimfiɗa su, dole a lura da su kafin a ce cinikin mutum ya halatta kuma cinikinsa ya yi. Akwai muhimman abubuwa guda biyu: akwai maganar rukuni, arkan, rukunai, ginshiƙai, sannan kuma akwai maganar sharuɗa. Dangane da rukunai, akwai rukunai manya-manya guda uku. Idan aka same su an samu ciniki, idan ba a same su ba abin da ake ce masa ciniki ba a samu ba. Kullum idan aka ce rukuni, ma'ana ana nufin shi kansa zatin wannan abun, idan aka rasa shi ba a same shi ba. Sannan kuma sharuɗa kuma za su nuna mana ingancin abun da rashin ingancinsa. Idan aka samu sharuɗa, wannan abin da ake magana a kansa ya inganta. Idan ba a samu sharuɗa ba, wannan abin da ake magana a kansa ba zai inganta ba. Dangane da rukunan ciniki akwai abubuwa guda uku kamar da muka yi bayani. Na farko al-muta'aqidani, kamar da malaman fiqh suke faɗa, mai saye da sayarwa. In ana maganar ciniki dole sai an samu mai sayarwa, dole an samu mai sayarwa. Abu na biyu shine al-ma'qudu alaihi, abinda ake so a ƙulla ciniki a kansa shine kayan da za a sayar da kuma kuɗin da za a bayar a matsayin tamani ga abin da aka sayar. Dole sai an samu abubuwan nan guda biyu. Sannan kuma abu na uku shine asiga, wato lafazin da za a amfani da shi wajen ƙulla wannan cinikin. Kun ga abubuwa ne a dunkule guda uku, amma idan muka fayyace su za su koma shida, domin kowanne yana kunshe da abubuwa guda biyu. Almutaaqidan ma'ana mai saye da sayarwa, an samu guda biyu. Sannan kuma al-maqudu alaihi an samu guda biyu, kayan da aka sayar da kuɗin da aka karɓa an samu guda huɗu. Sannan kuma asiga, wata lafazin da za a amfani da shi wajen kulla wannan cinikin, shine na sayar maka, shi kuma mai saya ya ce na saya ko na karɓa. To abubuwan nan guda shida idan aka fayyace su, idan kuma aka dunkula su sun zamanta guda uku, su ne rukunan ciniki. Dole sai an same su kafin a yi maganar ciniki. Dangane da siga, lafazin da za a amfani da shi wajen kulla ciniki, abin da yake ya shahara a gurin mutane shine ka sayar min, na sayar maka na saya, ko kuma na sayar maka mai saya ya ce na saya. Wannan shine abin da ya shahara. Amma magana mafi inganci bisa maganganun malamai, wajen kulla ciniki ba lalle ba ne sai an samu lafazin na sayar maka na saya. Wannan abu ne yana da alaka da mu'amala, ba ibada ba ce. Duk abin da yake al'ada ta gudana a cikin al'adar mutane cewa lafazin da suna amfani da shi wajen kulla cinikinsu, muddin wannan lafazin yana isar da saƙon da ake so na saye da sayarwa, ya halatta a yi amfani da shi wajen kulla ciniki. Domin Allah subhanahu wa ta'ala a galibi harkan ciniki abubuwan da suke a nassi na Alkur'ani ko hadisi bai zo a kansu ba, ana barin su ne zuwa ga al'adun mutane. Abin da ake so daga gare su su ne su kula su kiyaye da ka'idoji da shari'a ta gindaya su. Muddin an samu ka'idoji na shari'a, ba sai an yi amfani da lafazin na sayar maka na saya ba. Duk abin da al'ada ta gudana tsakanin mutane za su iya su fahimci junansu cewa wannan a lafazi ne ana amfani da shi wajen ciniki, wajen sayarwa, wajen karɓan ciniki, za a iya amfani da shi. Kuma wani sa'ili ba lalle ba ne sai an yi amfani da lafazi. Akwai abin da malamai suke kiransa bai'ul mu'ata, ma'ana ciniki ne za a yi ake musaya ta gabobi, mai ciniki Mai sayarwa ya ba da kaya, shi mai saya ya ba da kuɗin, ba tare da an yi amfani da lafazi na sayar maka ko na saya ba. Duk wannan ya halatta. Misali, kamar mai shago ne yake da shago, yana da kayayyaki, akan kowane kaya ya rubuta farashin kuɗin. Sai mai saye ya zo ya shiga shago, ya ɗauki kayan nan, ya duba, ya ga yayi masa, sai ya ajiye kuɗin akan teburin mai sayarwa ya tafi sa. Wannan cinikin yayi. Ma'ana kowane ɓangare a nan ba a samu na sayar maka na saya ba. Shi mai kaya ya ajiye kayansa, ya rubuta farashi a kai, mai saya ya zo ya ga wannan kayan ya yi masa, wannan farashin ya yi masa, ya ajiye kuɗin ya tafi. Ko kuma mai saya ya zo ya ce ina so ka sayar min wannan kayar akan naira 30 misali, sai mai sayarwa ya ɗauki kayan ya bashi ya tafi. Kun ga a nan ɗaya ɓangaren an samu lafazi, amma ɗaya ɓangaren mu'atati bayarwa aka samu, ba a samu lafazi ba, hakan mai yayi. Ko kuma shi mai ciniki mai sayarwa ya fada wa mai saya ce na sayar maka wannan kayan akan naira 50 misali, sai mai saya ya karɓi kayan ya bashi naira 50 ya tafi sa ba tare da ya yi furuci da cewa na saya ba. A kowane hali, in ma aka samu mu'atat, mika kaya daga kowane ɓangare ba tare da an samu lafazi ba yayi, ko kuma aka samu mika kaya daga ɗaya ɓangare, ɗaya ɓangaren ya yi furuci yayi. Alayi hal, kowane ɓangare ne, kowane lafazi, kowane yanayi aka yi, idan aka samu yadda aka fahimci juna cewa wannan ya yarda ya sayar, wannan kuma ya yarda ya saya, to ciniki ya yi, ba sai an yi amfani da lafazi ba. Wannan kenan dangane da rukunan ciniki a taƙaice. Idan muka zo wajen sharuɗa, za mu samu malamai sun wato lissafa kamar sharuɗa guda shida kafin a ce ciniki ya yi. Kullum idan aka ce sharadi, abin nufi da sharadi, idan aka same shi abin da za a yi zai inganta. Idan ba a same shi ba, abin da ake so a yi, ciniki ne ko ibada ko aure, duk abin da aka sa a gaba za a yi yana da sharadi. Idan aka samu sharadi to abin zai inganta, idan ba a samu sharadi ba abin ba zai inganta ba. Abu na farko shine ahaliyatul aqidaini, ma'ana masu mai sai da sayarwa kowannensu ya zamanto ya kai ya cika sharadi, ya kai manzalin da shari'a ta ba shi dama ya saya ya sayar. Wanda shari'a ta ba shi dama ya saya ya sayar shine wanda yake mai hankali, baligi, sannan kuma ya iya harkar ciniki da sayarwa, ba za a cuce shi ba. To wannan shine zai ba mu damar cewa yaro ɗan ƙarami ko kuma wanda yake ba shi da hankali ko kuma wanda yake soko, balagagge ne da hankalinsa amma hankalinsa bai cika ba, soko ne, za a iya a cuce shi, to wannan ba a ba shi damar ya yi ciniki ba, ba a ba shi damar ya saya ya sayar ba. A nan yaro ɗan ƙarami ko wanda yake soko ne ko wanda yake ba shi da hankali, idan suka sayar da wani abunsu ko suka fidda kudinsu suka sayi wani abu, a nan ingancin wannan cinikin ya rataya a kan izinin waliyinsu. Idan waliyinsu kamar mahaifin yaro ko mahaifin shi soko ko dai wani shugaba wanda yake shine waliyinsa mai jibintan al'amuransa, aka kai wannan cinikin gabansa, ya ce ya yarda a yi wannan cinikin, wannan cinikin ya inganta. Amma idan ya ce bai yarda ba, to wannan cinikin za a iya a warware shi, domin shi wanda ya sayar ko wanda ya saya yaro ne ɗan ƙarami ko soko ne ko ba shi da hankali. Wannan sharadi na farko kenan. Sannan abu na biyu, shi a samu wato ridal muta'aqidaini, shi wanda zai sayar ya zama to ya sayar da abin da zai sayar bisa ga yaddarsa, shi wanda zai saya ya zama to ya sayi abin da zai saya bisa ga yaddarsa. Ba don komai, domin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, kada ku ci dukiyoyinku, kada ku ci dukiyoyin ƴan uwanku a tsakaninku bil batil, da ƙarya da cuta, ba da gaskiya ba, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai an ba ku dama ku riƙa musayar dukiyoyi a tsakaninku ta hanyar kasuwanci kuma da yardar ku. Ma'ana an Allah subhanahu wata'ala ya ba da dama a wato ai kasuwanci, wato ai musayar dukiya tsakanin mutane idan aka samu yadda.
Ko da kasuwanci aka samu, idan ba a samu cikakkiyar yadda ba, to wannan cinikin baya inganta. Idan mutum aka fi karfinsa, aka tilasta shi ya sai da kayansa, wannan cinikin bai yi ba. Ko kuma idan mutum aka tilasta shi ba da yaddarsa ba, aka sa shi da ƙarfi da yaji ya sayi abin da bai yadda ya saya ba, to wannan cinikin bai yi ba. Saboda faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradi minkum. Duk sanda aka samu ciniki ba da yadda ba, aka tilasta mutum ya yi ciniki, to wannan ya zama to akulu amwalin nasu bil batil, wato an ci dukiyarsa ne, an karɓi dukiyarsa ne ta hanyar cuta, domin ba da yaddarsa aka yi wannan cinikin ba. To sai dai malamai suke cewa wani sa'ili wato yakan zamanto a ja'iz, halal, a tilasta mutum ya sai da abin da ya mallaka ko da bai yadda ba. Ma'ana ya sai da abin da yake da hannunsa, mallakarsa, dukiyarsa, ko da ba da yaddarsa ba, kotu, shugaban musulunci, kotun musulunci ya tilasta shi ya sai da wannan abu. Misalin irin wannan halaye, misali kamar arrahan, mutum ne ba da jinginan kaya, akwai bashi a kansa. Sanda zai karɓi wannan bashin, sai mai ba da bashin ya ce ba zan ba ka wannan bashin ba sai ka ba ni jinginan wani abu. Ya kama masa jinginan gidansa ko motarsa ko dai wani kayansa. Dama amfanin jingina, akan karɓa jingina ne dangane a madadin wani hakki. Shi wanda hakkin yana kansa, idan ya kasa biyan wannan hakkin, sai a sai da wannan jinginan da ya bayar, mai hakki ya ɗauki hakkinsa, raguwar kudinsa kuma a mayar masa. Dama wannan shine amfanin jingina. To mutum ne misali ya ɗauki bashi, bayan shekara zai kawo, shekara ta zagaya aka neme shi ya kawo bashi, bashi da halin da zai biya wannan bashin. Sai aka ce da shi, to tun da baka da hali, jinginan da ka bayar na gidanka za a sayar a biya wannan bashi. Sai ce a'a, shi bai yadda a sai da wannan jinginan na gidansa a biya wannan bashin ba. To aka ce da shi, to ka biya wannan kuɗin da ake binka. Ba ni da shi. To za a sai da jinginan, ban yadda a sai da wannan jinginan ba. To kaga a nan kotun musulunci yana da halin da ya sai da wannan gidan da ƙarfi, a tilasta shi da ƙarfi a sai da wannan gidan a biya bashin mai bashi. Kun ga a nan ba a samu yadda ba wajen sai da wannan wato mallakarsa na gida, amma da yake akwai hakkin wani a ciki, shari'a ta ba da damar a sai da wannan gidan. Kamar mutane biyu ne, abu na biyu, misali hali na biyu, mutane ne shuraka suka yi tarayya. Kamar mutum ne ya mutu ya bar gado, gado ne zama mutu misali yanzu hakkin magadansa yaransa guda uku. To misali ɗaya daga cikinsu yana so a bashi hakkinsa, kuma gidan nan ba zai yiwu a raba musu daidai a tsakaninsu ba, dole sai an sayar tukuna kafin kowa ya samu hakkinsa. Da ya yi bukatu, yana da buƙata a sai da wannan gida a bashi hakkinsa. To sai ya faɗa wa sauran 'yan uwan a sai da gida a samu hakkina. Suka ce a su ba su yadda a sai da wannan gida ba, gidan gado ne, za su ci gaba da zama a ciki. Ita bin su suka ki yadda. To a nan shari'a wato ta ba da dama bisa ga tilas, ba da yadda sauran 'yan uwansa ba, duk da cewa akwai hakkinsu, akwai mallakarsu a ciki, a sai da wannan gidan kowa ya samu hakkinsa. Ko kuma abin da malamai suke fada wato al-maslaha al'amma, idan mutum hakkin da yake da shi, wato maslaha amma, amfanin gama garin mutane na gari gaba ɗaya, wato ya rataya ga wannan hakkin nashi, ga wannan mallakar tasa. Kamar mutum misali ne yake da fili, to sai aka bukaci misali a yi asibiti a gari, sai ba a samu gurin da za a gina wannan asibitin ba sai wannan gurin. Ga ya ci gaba da mallakar gidan filin shi, wannan maslaha ce tasa shi kadai, amma a gina asibiti amfani ne na al'umma, wanda idan ba a gina wannan asibitin ba, mutane za su ci gaba da cikin kunci da damuwa da cututtuka da abubuwa, kila ma wasu su duka rasuwa saboda rashin asibiti da za su magance rashin lafiyarsu. Ga a nan a bashi da filinsa ya ci gaba da mallakar filinsa, maslaha ce khassa. Amma a samu asibiti a gina, mutanen gari su samu inda za su zuwa likita ya gansu, su samu magani, samu waraka, maslaha ce amma. A nan ko da ba da yaddarsa ba, shari'a ta ba da damar misali kotu ya ba da umarni a sai da wannan gidan domin a bashi hakkinsa, A gina asibiti a nan, domin ka'ida da malamai suke cewa al-maslaha al'amma muqaddama ala al-maslahati al-khassa. Duk da cewa a nan ba a samu yadda ba, amma saboda wasu dalilai da suka taho suka nuna cewa lalle idan ba a tilasta an sai da hakinsa ba, za a shiga cikin matsala, aka ba da dama a sai da gidan shi. Sharadi na uku shine shi mai sayarwa ya zamanto ya mallaki abin da zai sayar. Baya halatta mutum ya sai da abin da ba shi da shi, wanda kuma da yawa daga cikin 'yan kasuwa suke fada wannan kuskuren. Kamar mutum yana shago, sai wani ya zo masa, misali mutum ne mai shago yana sai da atamfa da yadi da sauransu, sai mutum ya zo ya ce ina son yadi kaza da kaza, sai mai shago ya ce masa zan sayar maka akan abu kaza, kila ma har ya karɓi kuɗin. To bayan ya karɓi kuɗin, bayan sun kulla ciniki, sai ya tashi ya je ya nemi kayan ya kawo. To kuma sun da suka kulla cinikin, kayan nan babu a shagonsa. To ya sai da abin da ba a cikin mallakarsa ba, ya sai da abin da bai mallaka ba, domin sun da ya tafi nan zai iya samu kayan nan, ba zai iya samu kayan nan ba. Kuma ya tsare mai saya, ya sa masa, ya sa rai cewa lalle kayan nan za a samu. Ba mamaki ya je kuma ya bincika dangane da kayan nan, ya zama bai samu ba, ko kuma ya je ya bincika ya tarar da sai masa akan ₦1000, ya je ya tarar a kayan yanzu farashi ya hau ya zama to ₦2,000. To akwai matsaloli da za su iya biyo idan mutum ya sai da abin da bai mallaka ba. To shi yasa shari'a ta hana mutum ya sai da abin da bai mallaka ba. An samu hadisi da dama, daga ciki hadisin Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu, Allah kara masa yadda, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya manzan Allah, mu in kasuwa ne, wani sa'ili mukan samu mutum zai zo shago ya ce yana son kaya, sai in yi ciniki da shi, bayan na ciniki da shi in je in nemi kayan na in kawo masa, shin wannan ya halatta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fada musu cewa wannan ba halatta. La tabi' ma laysa indak, kada ka sai da abin da baya gurinka, kada ka sai da abin da baya gurinka. Amma abin da muka fadan nan, da yawa daga cikin 'yan kasuwanmu suna fadawa a ciki, ba dacewa, ba halatta. Ya wajaba kowane musulmi wanda yake kasuwanci ya guji wannan, domin hanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan mutum ya sai da abin da yake ba mallakarsa ba, misali wannan ya sayar da abin da ba shi da shi, to wata fuskar idan mutum ya sayar da mallakar wani, kayan abokinsa, kayan makocinsa, mallakar makocinsa, mallakar abokinsa, ba ba shi izini ya sayar ba, kawai ya ijtihadinsa ya ga akwai maslaha ya sai da wannan kayar. To shin a nan cinikin ya inganta ko bai inganta ba? To a nan malamai suke cewa ingancin wannan ciniki ya rataya ga yardar shi wanda ya mallaki wannan kayar. Kamar makoci ne ya sai da kayan makocinsa ba tare da ya wakilta shi ba. To bayan an yi cinikin, idan aka sanar da shi, idan ya ce to na yadda a zartar da ciniki, to cinikin ya yi. Idan ya ce bai yadda ba, sai a wannan cinikin. Kuma an kafa hujja ne da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wakilta wani sahabi, Urwa bin Ja'ad al-Bariqi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi dinari ya je ya saya masa layya. To Urwa da ya je da wannan dinari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi, sai ya sayi wato awaki guda biyu. Ya sayi awaki guda biyu. Bayan sa awaki guda biyu, sai ya sai da ɗaya akuyar da dinari ɗaya. Sai ya taho gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga akuya ga dinari. Ya fada wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamsu da abin da ya yi, ya zartar da abin da ya yi, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, Allah ya sa masa albarka cikin cinikinsa. Har ma malamai suke fada dangane da tarihin Urwa cewa Allah ya masa fatahi wajen cinikinsa, har inda zai sayi turbaya ƙasa ya sayar, lalle ko zai samu riba a kansa, saboda irin albarkar addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da malamai suke kiransa a bai'ul fuduli.
Ma'ana mutum ya yi karambani ya sai da kayan wani ba tare da an wakilta shi ba. Duk sanda aka samu wannan, shi mai kaya zabi gare shi yake. Idan ya zartar da abin da wancan ya yi, to ciniki ya yi. Idan ya ce bai yadda ba, yana da iko ya warware wancan ciniki. Shine malaman fiqh suke cewa bai'ul fuduli waqifun wal murtahin ala ridal maliki aw man qad rahan. Sannan sharadi na huɗu shine abin da za a sayar, kayan da za a sayar ya zamanto abu ne wanda yake shari'a bai haramta ba, ya ba da damar a sayar da shi. Akwai abubuwan da shari'a ta hana a sai da su, imma saboda cutar wasu ko saboda za su iya kawo matsala ga rayuwar ɗan adam, Allah subhanahu wata'ala ya haramta su, ta wannan baya halatta a sai da su, irin su mushe, irin su alade, irin su gumaka, irin su kayan kade-kade, najasa da sauransu. Duk abubuwan da za su iya cutar da hankalin dan adam, addini dan adam, rayuwar dan adam, Annabi sallallahu alaihi wasallam, shari'ar musulunci ta hana a sai da su. Amma masu sauraro, duk da bayanai da muke son mu yi suna da yawa, ba mu samu mun karasa ba, za mu takaita a nan. Insha Allah lokacinmu na gaba a daidai wannan lokaci za mu, Allah ya kawo mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Da fatar abin da muka faɗa Allah ba mu ya rasa gaba ɗaya, abin da muka kura Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.